Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa, wallafar Slimzi. Kamshin abinci ne ya cika falon. Amina na kicin tana sarrafa girke-girke kamar yadda Umma ta umarce ta. Kamshi ko ina. Farida ce ta ce, "Umma, kin fahimci 'yar ƙauyen nan ta iya girki kuwa?" Umma ta jinjina kai ta ce, "Shi yasa duk tsiyarta da muskilancinta na kasa sallamarta, dan na san ba zan samu kamar ta ba. Tashi ki kira min ita." Farida ta miƙe ta ce, "To Umma." Ta wuce tana ta aikinta, amma zuciyarta ta yi nisa da tunanin yadda za su kara ita da wannan azzalumin abban. Farida ta shigo ta ja numfashi, ta shaƙi ƙamshin girki ta ce, "Ke, Umma na kiranki." Ta juyo ta kalli Farida ta mai da kanta. Farida ta taɓe baki ta ce, "Oho dai, mutum dai komi sarautarsa ba ƙauye ne shi." Ta yi tsaki kawai ta yi gaba. Amina ta girgiza kai ta ce, "Saboda baki san ko ni wace ce bane ko?" Sannan ta ajiye abin da take yi ta fito. Ta zo kiran Umma, ta yi tozali da ƙirjin Umma ya yi jajir, ta sauke numfashi. A zuciyar ta ce, "Dole ne ya zo ya yi mata hauka mana, kaɗan ya gani wallahi, saura karansu." Umma ta ce, "Amina, ɗakin Abba za ki je ki gyara masa kafin ya dawo. Aikin kusan ƙarasa girkin ko?" Ta gyaɗa wa Umma kai, sannan ta ce, "To ki yi ƙoƙari ki je ki gyara masa, gashi ana gab da magariba. Duk inda yake na san ya kusa dawowa. Duk da na san in suka haɗu da Samiha kafin su rabu sai Allah." Amina ta juya ta taɓe baki tana faɗin, "To ni ina ruwana da kike min wannan bayanin?" Ta faɗa tana shigewa kicin. Already dama ta gama komai, ta kashe gas ɗin, ta ɗauki tsintsiya da mofa ta nufi ɗakin Abba. A hanyar ta shiga ɗakin Abba take jiyo sautin murya kamar ta Samiha. Ta tsaya ta kasa kunne, ta ji tabbas ita ce. Hannunta na riƙe da mofa da tsintsiya, ta dawo ta tsaya a jikin labule. Rungume juna Farida da Fadila suka yi tare da Samiha suna murnar ganinta. Dukkaninsu fuskokinsu ɗauke da fara'a. Umma kanta yar dariya ta yi ta ce, "Wato ya je ya dawo da ke ko? Da yake mijinki ne ya je ya ɗauko ki kin biyo shi." Ta sunkuyar da kai ƙasa tana yar dariya, ta sa tafin hannu ta rufe fuskarta. Shi ko Abba yana tsaye yana kallon su, yana matuƙar jin daɗin ganin iyalansu cikin farin ciki. Yayi murmushi ya dubi Umma ya ce, "Umma, an kintsa min ɗaki na?" Ta ce, "Eh, yanzu nan na sa Amina ta je ta gyara maka ɗakin. Yanzu ga abinci na a dining, mu je ka ci kafin ta gama gyaran ko?" San bai ji daɗin cewar Amina bace za ta gyara ɗakin nasa, don haka ransa ya ɗan sosu, sai dai kawai ya share. Dukkaninsu a tare suka nufi dining. Amina kuwa ta bai baki ta yi daga inda take tsaye ta ce, "Dube shi, komi sai ya nuna isa, ga tsantsar zalunci tsagwaransa, ni sai na yi maganin ka wallahi. Ka je ka ɗauko waccan Samihar mai kama da an ɗora wa mociya zani, ko me ka gani oho." Ta faɗa tana tafiya, wata zuciyar take kuma ta ce, "To ke meye naki?" Ta yatsa na fuska ta tura ƙofar ɗakin ta shiga tana bin ko ina da kallo, sai ƙamshin turarensa da ya bugi hancinta. Ta ajiye mofar ta yatsa na fuska. Jin motsi ta yi a bayanta, ta gefen idonta ta gan shi tsaye a jikin ƙofa. Ya ce, "Ke, ajiye abin nan da Allah ki fita." Bata saurare shi ba ta ci gaba da aikinta, shi ma bai ƙara magana ba, yana tsaye a inda yake. Wani irin tafasa ransa yake yi, ya ce ta bar abu amma ta ci gaba. Lallai ta raina shi, ko ƙannansa ba su raina shi haka ba. Menene dalilin raina shi da ta yi? Ko dan ya san ita wace ce shi yasa take masa raini saboda ta bar gidan. Ta zo bakin ƙofa za ta wuce, ya fusgo ta ya hankaɗa ta gefe. Ya ce, "Dama tsayawa na yi ina jiran ki gama don na yi maganin ki, da na hana ki shine kika yi ko saboda kin raina ni ko? To za mu sa kafar wando ɗaya ni da ke." Bai rufe baki ba ta kaɗa kanta ta rikida ta koma ƙadangarwa. Ta yi saman ɗakinsa ta zaro harshe ta feso ƙadangaru a cikin ɗakinsa sun fi dubu. Mamaki ne ya kashe shi, duk inda ya waiga ƙadangaru yake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawa ya ce, "Ke, ki dawo sufar ki mana." Jikinsa ne ya kama rawa kamar a fim. Ya kalli jikin hotonsa sun kai 100, ƙanana ne kamar an watsa fari, ko ina suna yawo har ƙasa. Ta kaɗa kai ta yi girgiza ta dube shi ta ce, "Ka yi haƙuri da waɗannan." Ta ɗauki mafaɗinta da tsintsiya ta ratsa ta gefensa ta wuce, ta kai cicin kushi a zuciyarsa. Wannan wulaƙancin ya fara isarta, ya kamata ta san inda dare ya yi mata. Ahmad ne ya faɗo mata a rai, ta yajiyar zuciya ta limshe idanuwa ta buɗe. Masoyinta ta tuna, take ta ji soyayyarsa ta mamaye zuciyarta. Shi kaɗai ya san yadda take amma bai tsane ta ba, sai ƙoƙarin yadda za a yi ya mallake ta yake yi. Tana so ta gan shi ta faɗa masa abin da ke cikin zuciyarta. Ajiye mofa ta yi da tsintsiya ta wuce ɗakinta. Shi ko Abba a tsaye yake ya rasa yadda zai yi, gashi yana so ya shiga ya yi wanka ya yi salloli, ga magarba na karatowa. Jin motsin za a shigo ɓangaren nasa ya yi saurin janyo ƙofar ya saki. Samiha ce ta taho tana karairaya, ta ce, "Habibi, ya na ganka a nan, ba a gama gyaran ɗakin ba ne?" Sosa kai ya yi cikin ina ya ce, "Eh, ba a gama ba, mu je falo ko?"
Ta ɓata fuska ta ce, "Ina so mu shiga ciki mu sake tattaunawa akan maganar aurenmu." Shiru yayi ya kasa magana. Ganin tana ƙoƙarin buɗe ɗakin ya sa hannu ya riƙe handle ɗin ɗakin ya ce, "Ba dole sai mun yi a ɗaki na ba, ba na so muna keɓewa da ke gudun sheɗan. Mu je garden." Ganin babu alamun wasa a fuskar sa ya sa ta turo baki ta yi gaba alamar ta ji haushi. Ya ji ajiyar zuciya ya kalli ɗakin ya yi kwafa. Ya zama dole ya gyara wa Amina zama, ta daina yi masa wannan rashin kunyar tun wuri. Ya bi bayan Samiha cike da damuwa da firgici yake, lallai yarinyar nan shaidaniya ce. Ita ko Amina tana kwance a ɗakin ta, Ahmad kawai take son gani. Juyi kawai take yi, ta rasa mafitar ya za a yi ta ga Ahmad ɗinta. Tana son ganinsa ta faɗa masa sirrin da ke cikin zuciyarta. Ya agaza wa zuciyarta ya raba ta da wannan gidan. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito. Ganin Abba ta yi tsaye a ƙofar ɗakin ta, ta ɗauke kanta ta sa hijabi za ta tada sallah ya ce, "Ke, ki je ki kwashe kayanki daga ɗaki na kafin na kakkashe su." Dariya ma ya bata cewar da yayi zai kakkashe su. Ta dube shi ta girgiza kai, idan ta ya cicciko da hawaye. Shi ko wani irin kallon tsana yake yi wa Amina. Ta ce, "Ka tsane ni, ka sa ni gaba, ka hana ni sukuni. Don Allah ka fita daga rayuwata in ji da abin da nake ji. Ni ba na son ka, ban kai matsayin da zan so ka ba. To wannan bita da kullun na menene?" Shi ko sauraron ta baya sanyi, ya zo ne kawai don ta yi siddabarinta ta kwashe kadangarin da ta zuba masa, amma ya kasa faɗa mata gudun kar ta ga lagonsa. Ya juya ya bar ta nan ta share hawayenta ta tada sallah. Ganin giftawarsa daga ɗakin Amina ba ƙaramin tada wa Samiha hankali yayi ba. Ta bi bayansa idanuwanta ya rufe, kishi ne dankare a ƙirjinta. Yana tsaye yana kokwanton buɗe ɗakinsa don ya san abin da ke ciki. Daga bayansa kawai ya ji an bangaji ƙofar ɗakin, gabansa ne ya faɗi ganin Samiha. Ya ce, "Ke menene haka? Ya za ki buɗe min ƙofar ɗaki haka? Wane ne ya ce ki buɗe? Kin san menene a ciki?" Wani irin kallo take yi masa cike da tambayoyi, ta yi kwalkwal da ido, shi ko jikinsa ne ya haurawa, ya saci kallon cikin ɗakin, ga mamakin sa babu komai a ciki sai ya ce, "Mu shiga ciki." Ya yi gaba kamar ba za ta bi shi ba, sai kuma ta shiga, ta riƙe kwankwaso ta ce, "Menene a cikin ɗakin da ka kasa buɗewa? Sannan me ka je a ɗakin waccan baƙauyar yarinyar?" Ta tsare shi da ido. Samiha kam akwai kishi, sai kawai ya kasa magana. Ta ce, "Ba za ka yi magana ba sai ka sa na je na illata ta yanzu ko?" Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Ba zan bari ta illata min ke ba." Ya riko hannunta ya ce, "Zauna ki mai da wukar. Wannan halittar tana cikin abubuwan da na tsana a rayuwata. Rashin son ganin ta yasa nake so gobe zan kai ta makaranta." Ta girgiza kai ta ce, "Ban yarda ka kai ta wata makaranta ba, domin babu ruwanka da jahilcinta. Hasali ma ina so idan an yi auren mu ta koma gidanmu da yi mana aiki, saboda na fahimci ta iya girki da gyaran gida." Ya zaro ido waje yana kallon ta, amma ya kasa magana saboda mamakin Samiha, ta yaya za ta ɗauki Amina ta kai ta gidan auren su bayan ta san yadda ya tsane ta. Ta fashe da kuka, ya riƙo ta ya shiga lallashinta. Da ƙyar ya samu ta haƙura, suka zauna suna ɗan taɓa hira wanda gaba ɗaya hankalinta na can wani waje. Kimanin ƙarfe 7 ya shirya cikin suit baƙaƙe waɗanda suka amshi jikinsa sosai, ya yi kyau, sai tashin ƙamshi yake zubawa. Ya fito yana waya, tana ta shara a falo. Umma ta fito daga ɗakinta ta ce, "A'a, har an shirya?" Jinjina mata kai yayi, ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Ya amsa da amin. Ya ce, "Umma, ya kamata in je wajen Daddy maganar turawa gidansa Samiha. Kin ga yau zan fara shiga wajen aiki, sai a yi maganar auren mu, mu fara shirye-shirye." Ta jinjina masa kai ta ce, "Haka ne, amma da na so zuwa da kaina in faɗa masa, amma ka je kawai ɗin, dan ido na idan yar gude ba za mu kwashe lafiya ba." Abba ya girgiza kai ya dubi sashen da Amina take mopping, a ransa ya ce, "Ga matsalar ki nan, Ammi ba matsalar ki bace Umma, amma zan kawo ƙarshen ta." Ya wuce har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Ki gyara min ɗaki." Ta jinjina masa kai ya fice. Mamaki ne ya kama shi ganin yau bata yi masa maskilanci irin nata ba. Ahmad kuwa yana gama karyawa ya shirya don zuwa ganin Amina, ya yi kewarta sosai, yana son ganinta. Babu wanda ya tashi a gidan, haka ya fito ya ɗauki mota, yau da kansa ya tuka domin tuni Mahmud ya koya masa. Ta fito da shara a hannunta za ta je babban mazubin sharar gidan, ta gan shi ya shigo. Daɗi ne ya kashe ta, ji ta yi kamar ta yi tsalle don murna. Shi kansa ya ga hakan a fuskarta yadda ta gagara rufe bakinta, wanda tun da yake bai taba ganin dariyarta haka ba. Ta yi saurin zubar da sharar ta taho wajensa cike da murna ta ce, "Ka je kura ko?" Ya jinjina mata kai yana murmushi sannan ya ce, "Ya na ga kina farin ciki yau?" Ta yi ƙasa da kai cikin sanyin murya ta ce, "Saboda na ganka ne, na yi kewarka kwana 2 sosai. Jiya ina ta so in ganka." Farin ciki ne ya lulluɓe shi, ya ɗaga hannu sama ya ce, "Allah na gode maka, Allah ka share min hawaye na, Allah ka nuna min ranar da Amina take son gani na har ta yi kewata, ashe ba ni kaɗai ke ɗawainiya da soyayyarki ba."
Ta kalle shi, tausayin kansu ya kama, ta ce, "Ya su baba da inna?" Ya jinjina kai ya ce, "Suna lafiya, Aminatu." Yanda ya kira sunanta ya yi mata daɗi sosai. Ta ce, "Don Allah ka ɗauke ni ka tafi da ni." Ya ce, "Insha Allah zan ɗauke ki, kin ji, nan ba da jimawa ba. Gidan da zan kai ki ajiya yanzu haka canza ni." Ta yi saurin kallonsa cike da tambaya. Amma bai amsa mata ba, ya fara yi mata yar hira. Abu kuwa tun da ya zo ofis yake sake-saken yadda zai yi da Amina. Gashi Samiha ba ta so ya kai ta makaranta. Idan ya matsa za ta yi zargin wani abu, amma ya zama dole ya nesanta ta da iyalinsa don kar ta cutar da su. Ta yaya za a iya samu lambar malamin da Umma ta je, domin maganganunsa ya sa yana jin zai samu maganinta a wajensa. Habib ne ya turo ƙofar ofis ɗinsa yana bin ko'ina da kallo, musamman yadda ofis ɗin ya haɗu sosai, ya ce, "Mazan fama, wai dama nan aka turo ka? Ai da kai min kwatance ina ta tunani, ai na san wajen nan da suka gama ginin sa tuni." Ya jinjina masa kai ya ce, "Na ce ka biyo ne saboda za mu je ganin Daddy." Habib ya ce, "Maganar aure ko?" Abba ya jinjina kai yana murmushi, nan suka soma yar hira, amma ga baki ɗaya hankalin Abba yana wani wurin. Haka suka fito a tare suka hau mota. Habib ne ke tuƙi suka fice sai gidan Daddy. Umma ce ke ta masifar bata ga Amina ba, ko ɗora abincin rana bata yi ba. Tana cikin faɗa Amina ta shigo fargai fargai, jikinta sai rawa yake yi, dan bata yi tunanin sun yi waɗannan awannin da Ahmad ba. Umma ta ce, "Ke ina kika je? Babu inda ban duba a gidan nan babu ke ba. Kalli lokaci, har yanzu ko ɗora abinci baki yi ba. Ke jakar ina ce wai, har yaushe zaki waye ne?" Samiha ta zo ta baya ta tallafe mata ƙeya ta ce, "Babu rana Umma, dan kin san dan ƙauye sai ya shekara 40 a birni yake wayewa." Amina ta kalle ta kawai ta san koyar da kai. Umma ta shiga sarfawa Amina zagi da masifa, wanda yasa ta fashe da kuka jin yanda ake zagin iyayenta da suka daɗe da rasuwa. Samiha faɗi take, "Kukan munafurci kike yi munafuka, tunda kin iya kalallame namiji. Ke ni ban yarda da ke ba wallahi. Nema kike yi ki ƙwace min yaya Abba." Haka take ta masifa tana haki. Umma ta kai wa Amina duka ta goce, ta koma gefe ta durƙushe tana kuka. Ta ce, "Me aka yi miki da ke kuka? Kukan munafurci ko munafuka? Shin ina kika je ma tukunna?" Fadila ce ta bullo daga gefe riƙe da waya a hannunta tana faɗin, "Wai hayaniyar me nake ji ne haka?" Tana gyara ɗan kwalinta da ya sumbule. Umma ta ce, "Ga ta nan, ita ta san inda ta je, bata ɗora mana abinci ba." Fadila ta taɓe baki ta ce, "Can na gansu ita da Ahmad ɗin gidan Ammi yar guɗe, wannan ba ƙauyen. Kin san ya waye ya fara haɗuwa." Na Umma ta shiga tafa hannu ta ce, "Awo, ke har kin san maza, kin san ki keɓe da namiji, to ba zai yiwu ba, dole ne ki bar gidan nan." Siyaya Abba ne suka shigo, a gajiye yake shi da Habib. Ya kojiyo hayaniya, yana isowa ya ga Amina a durƙushe tana kuka, hawaye shaɓe-shaɓe, jikinsa ne yayi sanyi, bai taɓa ganin ta cikin wannan yanayin ba. Ya ce, "Lafiya, me kuma ya faru?" Samiha ta yi tarab ta ce, "Da namiji aka ganta ta je zance, wannan ɗan ƙauyen ne na gidan Ammi yar guɗe." Shi ko Abba a ransa faɗi yake, "Lallai Ahmad bai ji gargaɗin da na yi masa ba, ko dan bai san wace ce ita ba, shi bai san hatsarin da ke tattare da ƙadangaruwa ba." Ajiyar zuciya ya sauke a fili ya ce, "Ya isa haka, ku rabu da ita haka, ba hankali gare ta ba, na tabbatar kun san yadda ba ƙauye yake." Ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɗora a kansa, yayi murmushi ya riko hannun Samiha ta bi su da kallo. Umma ta ce, "Kuma za ki ci ubanki, da ni kike zance a gidan nan, sai mun sa kafar wando ɗaya da ke, tunda da makiyana za ki yi alaƙa. Wa ya sani ma ko kin san komai game da kadangarin gidan nan, tunda na san daga inda suke." Ta girgiza kai tana share hawaye, yau iyayenta da ke kwance a kabari sun sha zagi sosai. Haka take ta kuka, mahaifinta da bata san shi ba yau shi aka kira aka ciwa mutunci. Kanta ya shiga ciwo sosai, lokaci ɗaya ko gani ba ta yi. Haka ta dafa jikin bango ta miƙe tana gani bibbiyu, ta buɗe firij ta ciro kayan ciki. Ta ɗauko blender da kayan miya ta wanke, tana yi jiri na ɗaukar ta. Habib ne yake kallon yadda Samiha da Abba suke zuba soyayya. Cikin zolaya ya ce, "Ta kusa karewa dai, don yau mun sanar da Daddy, kuma gobe za su haɗu a je neman aure tare da sadakinki." Daɗi ne ya lulluɓe Samiha, ta rufe fuskarta, burinta yana gab da cika, ta kusa zama Mrs. Aliyu Dan Maliki, wanda kullum take mafarkin zama, ta kusa fara fantamawa cikin dukiya, ta kusa zama big madam. Miƙewa ta yi ta fice, Abba ya girgiza kai ya ce, "Ka san matata akwai kunya." Habib ya ɗaga gira ya ce, "Ai na gani, amma ka kusa maganin kunyar nan ta ai." Suka yi dariya, Abba ya ce, "Kai fa baka da kirki wallahi." Haka suka tafa. Nan Abba ya buɗe jakarsa ya ciro kwamfuta ya fara shigar da wasu rekod na ranar farko a wajen aiki, yayin da Habib ya kwanta ya mai da hankalinsa akan TV. Bayan awa ɗaya Amina ta kammala girki ta sa a tire ta shigo ɗakin da sallamar ta, jiki babu ƙwari, idanuwanta sun kumbura. Tana shigowa Abba ya ɗago idanuwansa ya sauke a kanta. Ya sha mamakin yadda ya ga idanta sun kumbura. Fuskarta ta yi jajir har 'yan rama ta yi. Kafe ta yi da ido Cike da fargaba, don ya san yau kam Allah ne zai raba su da ita, musamman yadda ta yi kuka haka. Ya ce, "Ki Amina." Cak ta tsaya ta juyo suka yi ido huɗu. Ya ce, "Saura in ga wani abu ya biyo baya. Kin san abin da nake nufi, zan yi mummunan saba miki wallahi." Ta cije leɓe, wato yana ganin wulakanci da cin zarafin da aka yi mata, amma yana tunanin azabar da 'yan uwansa za su shako, ita baya duba yadda ake azabtar da ita, musamman yau da aka saka ta a gaba ana zagin iyayenta. Wato saboda ita ɗin ba ya bace daga sama ta faɗo ko? Ba uwa da uba ne suka haife ta ba ko? Idanta ne ya kawo ruwa, ta sa hannu ta share, duk yana kallanta, jikinsa ne yayi sanyi, amma mugun haushinta yake ji. Sosai take jin tsanarsa na karuwa a zuciyarta, wato yana gudun abin da zai same su ko? To tabbas sai sun ɗanɗani kuɗar su idan ya so ya raba ta da ranta ko kuma ya kashe ta. Ta fice da sauri ta bugo ƙofar, ajiyar zuciya ya sauke suka haɗa ido da Habib. Habib ya ce, "Anya babu wani sirri tsakaninka da yarinyar nan? Na ji kana wata magana abokina, wai me kake ɓoye mun? Ko dai za a yi ta biyu da ita ne?" Wata harara ya watsa masa ya ce, "Ashe garan mutu ban yi aure ba, dan auri wannan yarinyar rabi mutum rabi aljana." Habib ya kyalkyale da dariya ya ce, "Ta yaya ƙasar rabi mutum rabi aljana?" Yana ƙoƙarin janyo tire ɗin ya buɗe kula, ƙamshin abinci da ke shi sai tururi abincin ke yi, take ji yawunsa ya tsinke. Abu bai tanka masa ba, ya ci gaba da shigar da aikinsa a kwamfuta. Ita ko Amina tsayawa ta yi a bayan ɗakin su Samiha tana jiyo magana ƙasa-ƙasa, sai dai ba ta jiyo abin da ake faɗa. Hakan yasa ta rikide ta koma ƙadangarwa. Ta ɓace ta bi ta gefen ƙofar windo ta shige. Samiha ce tsaye ta zuge zip ɗin rigarta ta baya. Tana waya cike da farin ciki, wanda speaker ta sa ta rufe ɗakin. Tana yi tana tsalle ta ce, "Ke dai bari, ai ji nake yi kamar an ɗaura mana aure da shi. Fauzi, wani farin ciki nake ji, burina na gab da cika, wanda yana cika zan shayar da Abba mamaki. Ke dai bari, maganin bokan nan da Umma ta karɓo yana aiki sosai." Amina ta yi tsuru tana saurare, ta kaɗa bindinta, ta shige bayan labule ta koma mutum, mamaki ne ya kashe ta. Kenan duka soyayyar da Abba ke yi wa Samiha ba soyayyar gaskiya ba ce? Idanuwanta suka sauya zuwa green, take ta ce maganinsa kenan. Daga can ɓangaren ta ji an ce, "Hakar mu na gab da cimma ruwa ai, mun kusa rakashewa. A gidanki ai za mu dinga rakashewa, mu sha shisha, mu sha syrup, mu ci mu sha har da matar gida." Samiha ta yi fari da idanuwa ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ya kamata mu haɗu gobe a cake. Zan fito kawai mu haɗu a gidanku, ki kira su Sumasha a yi shawarar yadda bikin zai kasance." Nan suka yi sallama da ƙawarta, ta faɗa kan gado ta kifa waya ƙirjinta tana fara'a, ta ce ya kamata ta kira ummanta ta labarta mata zuwan daɗi gobe gidansu, don a faɗa wa ƙannen mahaifinta su amshe su. Ta yi dialing nambar Umma, ringing ɗaya ta ɗauka. Umma na ta fara'a ta ce, "Kin kira ki faɗa min maganar zuwan sarkinki ko riga malam masallaci? To an kira ni, har na kira babanninki na faɗa musu." Nan suka yi ‘yar hirarsu sannan ta kashe wayar. Ta zare rigar jikinta ta ɗaura tawal ta shiga wanka don ta tsala ado kafin yamma, don jansa za ta yi su fita shan ice cream. Tana shiga wanka, Amina ta fito ta rufe ƙofar ɗakin da ita a ciki. Sai kawai ta zauna mamaki yana lulluɓe ta, irin matar da Abba zai aura kenan, ko da yake maganinsa ne, ashe Samiha haka take? Ga kanta yana yi mata mugun ciwo, haka ta kashe wutar ɗakin ta hura iska a bakinta, take wani hayaƙi ya fito, komi ƙarar ihun mutum babu wanda zai ji shi. Sai kawai ta ɓace ta koma ƙadangarwa. Ita ko Samiha ta shiga ban ɗaki don ta watsa ruwa, tana faman limshe ido, sai kawai ta ga duhu. Nan da ƙarfi ta furta, "Farida, waye ya ce ki kashe min wutar ban ɗaki? Waye ce ki shigo ma ɗaki na?" Shiru babu magana, nan Amina ta yi sululu ta shige cikin ruwan wankan, ta zama dan ƙarerriyar ƙadangarwa. Samiha ta yi tsaki ta ce, "Zan ci mutuncin kowane ne." Ta sa hannu ta ɗauki abin kwara ruwa, wani abu ta ji kamar bayan kada. Sai ta tsandara ihu da ta tabbatar bayan ƙadangare ne. Sai kawai ta ji kadangare a jikinta, tsigar jikinta ne ya fara tashi, ta yunkura ta miƙe ta murza idanuwanta, wani irin duhu take gani, jikinta ya kama rawa, babu komai a jikinta. Haka ta riƙa jin ana zuba mata bindi tana ihu amma sam babu mai jinta. Idan ta yi nan da gudu sai a bi ta a guje, a yi tsalle a haye ƙirjinta a yago fatar jikinta. Ita ko Umma tana falo daɗi ya kashe ta, sun gama waya da Umman Samiha, nan take cewa Fadila, "Wai ina Samiha ne?" Dariya Farida ta yi ta ce, "Tana wajen yaya Abba, amma kamar na ga fitowarta daga ɗakin su, ina ga tana ɗaki, a kira ta ne?" Umma ta ce, "Eh, kira ta mu ji shirye-shiryen su." Farida ta miƙe cike da ɗoki, duk murna suke yi za a yi auren yaya Abba, za a yi auren da ba a taɓa yin sa a dangi ba. Tana shiga ɗakin Amina ta jiyo motsin za a buɗe ƙofa, sai kawai ta ɓace ta fito ta buɗe ƙofar. Farida bata ganta ba. Take hasken ya dawo, a guji Samiha ta fito bakinta na fitar da jini tana kuka.
Ita ko Farida faɗi take, "Lafiya? Menene ya faru? Kin faɗi ne?" Samiha na waige-waige, cike take da tsoro. Ita ma Farida tsoron ne ya kama ta. Ta fita da sauri ta kira Umma, a tare suka shigo har tana cin tuntuɓe. Turus Umma ta yi kawai ta fashe da kuka ganin Samiha cikin wannan yanayin. Ta ce, "Kira min Abba maza maza mu kai ta wajen malam ya duba ta. Kin ga yadda ta koma kamar shafar aljanu kuwa?" Farida ta fita, ɗan jim kaɗan suka dawo tare da yaya Abba. Yana kallon ta ya gano inda matsalar take, ya cije leɓe, ya san sai ta ɗauki fansa. Ransa ne ya ɓaci sosai, ya zama dole ya ci ubanta ko kuma ya fallasa ta tabar gidan nan kowa ma ya huta. Umma ta ce, "Abba, ku zo mu kai ta wajen mai magani, wajen malam za mu je ya faɗa mana ko wane ne." Samiha ta girgiza kai ta ce, "Ni ban san me ya same ni ba, kawai na ji." Za ta faɗa Amina ta hura mata iska a fuska, babu mai ganinta. Take ta mance ta ce, "Na ji tsoro ne, an ɗauke wuta, shine na zame na faɗi na fasa baki." Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Amma kin ga yadda kika yi kamar shafar aljanu kuwa, sai ka ce kin yi dambe." Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu ko ɗaya Umma, bar dai in shirya kawai. Ai za mu fita ko?" Ta kalli Abba da ke tsaye, jikinsa sai tsuma yake yi, ya kiɗa mata kai kawai ya fice. Har zai fita daga ɗakin ya fasa. Ba kowane abu ba ne za ta san ya sani, duk abin da suke yi tana kallonsa. Ta yi murmushi ta ce, "Kaɗan ma kika gani." Ta koma ɗaki ta kwanta. Zazzaɓi mai zafi ya rufe Amina, jikinta sai rawa yake yi, ga ciwon kai, ga shi dole sai ta yi girkin dare. Haka ta lulluɓa da hijabinta tana faman karkarwa domin jikin nata babu daɗi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.